Ga takaitattun labarai daga Dala 360. Gwamna Hyacinth Alia na jihar Benue ya roƙi 'yan bindigar da suka sace shugaban riƙo na ƙaramar hukumar Ukum ta jihar, Gideon Hanongo, da wasu mutum uku da suka sace su ba tare da wani sharaɗi ba. Alia ya yi wannan roƙon ne a ranar Asabar a yayin bikin jana'izar da ke Katsina Ala, wato Chief Pezanga Wombu, a filin wasa na Akume da ke ƙaramar hukumar Katsina Ala ta jihar. Hukumar kula da matasa masu yi wa ƙasa hidima ta ƙasa NYSC ta sanar da cewa ta tura wasu matasa guda 10 zuwa ƙasar India domin halartar wani shirin musayar matasa da ƙungiyar Cadet Corps ta India ta shirya. A cewar sanarwar da NYSC ta wallafa a shafinta na X, matasan 'yan bautar ƙasar sun tashi zuwa India a jiya Lahadi 14 ga watan Janairu. Gwamnatin jihar Jigawa ta haramta yin amfani da lambobin gwamnati a motocin ma'aikata. Shugaban hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Jigawa, Alhaji Nasiru Sabo Idris, ya sanar da hakan ta cikin wani shiri a wani gidan rediyo da ke jihar Jigawa. Ya ce gwamnatin ta ba da umarnin dawo da lambobin gwamnati da ake amfani da su a motocin mutane ba na gwamnati ba da a dawo da su cikin gaggawa. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. In an jima da misalin ƙarfe 1 akwai cikakkun labarai. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Karin maganar mu a yau cewa yake: an huta gawa ta mari mai wanka, an huta gawa ta mari mai wanka. Karin maganar mu a yau Litinin kenan. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, sai wacce ta tattara labaran, Saratu Halliru Muhammad Kurna, Umar Ishaq Umar Sharaɗa ya sada ni da ku, sai ni da na karanto Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-gyaɗi nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.